Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan kalubalen da jagoran hamayya Atiku Abubakar ya jefa wa gwamnatin tarayya na yin sakacin da ta kai ga kisan sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad Bawa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi tir tare da yin Allah wadai kan kisan da aka yi wa basaraken, yana mai shan alwashin ɗaukar dukkanin matakan da suka dace wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin Najeriya. Wani masani da ya ƙware a sanin dabarun tabbatar da tsaro ya ce rashin sauke nauyin da al'umma suka ɗora wa 'yan majalisar tarayya na daga cikin manyan dalilan da ke ƙara haifar da taɓarɓarewar tsaro a sassan wannan ƙasa. Yayin da ahalin jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano ke ci gaba da haska nagartar gwana yanda suke ganin sun fi cancanta fitowa takarar shugabancin ƙananan hukumomi. Tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADC Sheikh Ibrahim Khalil ya ce naira miliyan 10 da hukumar zaɓe ta KANSIEC ta sanya a matsayin kuɗin fam ɗin takara a wannan lokaci da ake fama da tsananin tsadar rayuwa tamkar buɗe ƙofar cin hanci da rashawa ne ga masu madafun iko. Wutar rikici na ci gaba da ruruwa a ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo tun bayan tsige Aminu Black Gwale daga shugabancin ƙungiyar tare da mai gurbinsa da Ibrahim Soja Kantin Kwari. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi tir tare da yin Allah wadai kan kisan gillar da wasu 'yan bindiga suka yi wa basarake Alhaji Isa Muhammad Bawa a ranar Talata da ta gabata. Yana mai shan alwashin ɗaukar dukkanin matakan da suka dace wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta ci ta cinyewa a faɗin wannan ƙasa. Jagaban na bayyana shirin ɗaukar wannan mataki ne ta cikin wani ƙunshin saƙon jaje da ta'aziyya da ya fito ta hannun mai taimaka masa a kafafen yaɗa labarai a Jure Ingilale. Yana mai nuna rashin jin daɗin sa kan abin da 'yan ta'addan suka aikata ga sarkin na Gobir a jihar Sokoto. Tun kimanin makonni 3 da suka gabata ne dai waɗansu 'yan bindiga suka sace tare da yin garkuwa da marigayin shi da ɗansa akan hanyar su ta komawa gida a yankin Kwanan Maharba, har ma suka buƙaci da biya kuɗin fansa kafin su sake su. Wanda kuma jinkirin ƙin biyan kuɗin akan lokaci ne har ya kai jallin da sun saki wani faifan bidiyo da ke bayyana basaraken cikin wani yanayi mai ban tsoro da tausayi. Yana mai roƙon gwamnati kan a gaggauta biyan 'yan bindigar kuɗin da suka buƙata domin ceto rayuwarsa. Sai dai labarin mutuwar Sarki Muhammad Bawa ya iske masarautar Sabon Birnin Gobir bayan an biya 'yan bindigar kuɗin fansar da suka buƙata tare da sako ɗan nasa. Sai dai kuma sun ƙi ba da gawar marigayin da suka ce sun yi wa jana'iza. Wanda a sakamakon riƙe gawar ya sanya masarautar ta buƙaci al'ummar musulmi a duk inda suke a faɗin duniya da su gudanar da sallar jana'iza, wato salatul ga'ib, ga marigayin. Duk da cewa wannan kisan da 'yan bindigar suka yi wa sarkin na Gobir ba shine karo na farko da suke kamawa ko kuma kashe masu riƙe da masarautun gargajiya musamman a wannan yanki na arewa ba. Amma a iya cewa ba a taɓa samun wanda aikin 'yan ta'addan ya ɗauki hankalin al'umma kamar wannan ɗin ba. Wanda a mahanga ta tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa Atiku Abubakar da shi ma ke riƙe da sarautar waziri a masarautar Adamawa ke ganin irin riƙon sakainar kashin da gwamnati da kuma jami'an tsaro ke yi wa lamarin tsaron ne ya kai ga an kashe sarkin na Gobir. Wazirin na Adamawa bai gushe ba ta cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X yana mai ba da shawara ga gwamnati kan lallai ta tabbatar da tsaron rayuka da lafiyar al'ummar Najeriya. Wanda a ganin sa ta hakan ne mutane za su aminta daga fargabar ababen da ke faruwa na hararen 'yan ta'adda. Su ma dai masana a fannin na tsaron a tasa mahangar na ganin daga abin da ya faru na kisan da 'yan bindiga suka yi wa sarkin na Gobir na ƙara bayyana gazawar gwamnati a fili wacce shekara da shekaru ke ikirarin magance matsalar. Har ma Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya ke ganin 'yan majalisar wakilai da dattawa na da irin nasu sakacin na rashin bibiyar matakan da jami'an tsaro ke cewa suna ɗauka na kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya.
To wannan al'amari wato sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kisan gilla da aka yi wa sarkin Gobir abin takaici ne, kuma yana ƙara bayyana tsananin matsalar tsaro da muke fuskanta a ƙasar nan a matsayinmu na ƙasa mai tsari da doka da ake mana ganin kamar hakan take. Wannan abu ba zai yi ba tare da ɗaukar wato mataki mai inganci daga gwamnati ba domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma, wanda hakan shine babban haƙƙin gwamnati. Kamar yadda kowa ya sani cewar gwamnati ita haƙƙinta ne kare dukiyoyin al'umma da kuma rayukansu gabaki ɗaya. Duk da cewa a kowace shekara gwamnati tana fitar da wato maƙudan kuɗaɗe domin harkokin tsaro, amma ba a samun sakamakon da ya dace. Gaskiya ne cewa fa akwai buƙatar gwamnati ta ƙara himma wajen tabbatar da cewa kuɗaɗen da ake warewa suna isa ga ɓangarorin da suka dace, kuma ana aiwatar da tsare-tsare da za su haifar da sakamako mai gamsarwa. Haka kuma yana da matuƙar muhimmanci mu ƙara jawo hankalin 'yan majalisunmu waɗanda ake ɗora musu nauyin wakiltar al'umma a cikin majalisar dokoki, su sani cewar fa haƙƙinsu ne su tsaya tsayin daka wajen kare muradun al'umma, musamman a irin wannan yanayi na tsananin rashin tsaro. Saboda haka a gani na 'yan majalisunmu kamar ba sa yin abin da ya dace wajen tabbatar da cewa gwamnati tana sauke nauyin da aka ɗora mata na kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Tunda mu ba mu da iko mu kai ga gwamnatin nan mu sa ta canza, su ne muka zaɓa, su ne wakilanmu da muka tabbatar cewar a zatonmu za su yi ayyuka ne domin mu, don kare muradanmu, na kare haƙoƙinmu, na kare abubuwan da yake damunmu. To amma a bisa ga dukkan alamu kamar ba sa yin abin da ya dace. Saboda haka muna roƙon su da su zage damtse, su yi amfani da ikon su wajen matsa lamba ga hukumomin da suka dace tare da sa ido kan yadda ake aiwatar da tsare-tsaren tsaro. Wannan shine nauyin da ya rataya a wuyansu. An yi masa kisa na walakanci, gawansa ma har yanzu ba mu san matsayar da ake ciki ba, saboda naji dan uwansa dan majalisa da yake wakiltar su yana maganan cewar ba su sani ba ko ma za a iya samun gawar tasa ko ba za a samu ba.
Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya kenan, masani a fannin tsaro kuma guda cikin masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a wannan ƙasa. Idan aka jingine batun matsalar tsaro da ke ci gaba da mamaya musamman a yankin arewacin wannan ƙasa, a yanzu haka babu wata matsala da tafi damun mutan yankin sama da kunci da tsadar rayuwar da ke ƙara tsananta a ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu. Tsadar rayuwar da har ta kai ga zanga-zanga a farkon wannan wata na Agusta wanda ta bar baya da ƙura. Biyo bayan samun waɗanda suka yi maye fake da agana ta hanyar afkawa dukiyoyin gwamnati da na ɗaiɗaikun al'umma a matakai daban-daban. Kano ta Dabo Tumbin Giwa na daga cikin jihohin da aka fi samun tashe-tashen hankula a yayin wacce zanga-zanga. Da ƙungiyar nan ta matasan jihar wato Kano Advocacy ta bakin daraktan yaɗa labaranta Bashir Mahmud Madara ke bayyana takaicin yadda waɗansu marasa kishin kanan suka yi amfani da waɗansu matasa wajen tayar da wacce tarzoma. Wanda kuma Madaran bai gushe ba sai da ya mika wata buƙata ga gwamnan Kanawa Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Mun zo ne mu nuna bakin cikinmu da kuma takaici a bisa yanda cikin zanga-zangan nan wasu 'yan siyasa suka yi amfani da wata dama suka fusata wasu daga cikin matasa, suka yi kone-kone da bata dukiyar al'umma da sauran abubuwan da ba daɗi, wato na rashin jin daɗi a wannan jiha tamu mai albarka. Kuma ƙarƙashin wannan har ta kai ga cibiya ta koyar da sana'o'i ta NCC aka ƙona ta, aka kwashe kayan, aka lalata ta, wanda har ya haifar da muke jin raɗe-raɗi na al'umma daga al'umma cewa gwamnatin tarayya za ta canza wannan NCC waje ta mai da ita wata jiha can ta daban. Sannan na biyu kuma muna kira ga gwamnati ta duba wannan ɗaukewar da aka ce za ta yi, in ma gaske ne, na wannan hukuma ta NCC zuwa ta jiha, ta bar shi a Kano, duba da irin ɗimbin matasan da jihar Kano take da shi da kuma ɗimbin jama'a da za su amfana. A gurguje, batun public parks da ita wannan ƙungiya ta mai albarka ta ƙungiyar matasan Kano Advocacy ta rubuta mai girma gwamna takarda har guda biyu, wato na cewa ya kamata a dawo mana da public parks ɗinmu da garden ɗinmu na Kano, wanda tsohuwar gwamnati ake raɗe-raɗi ko kuma zargin tasiro da wasu mutane har sun fara gine-gine a kai. Wannan yana nuna cewa duk wata jiha ko wani city da ya bunƙasa a duk duniya ma yana tunƙaho ne da irin waɗannan wajaje.
Comrade Bashir Mahmud Madara kenan, daraktan yaɗa labarai a ƙungiyar matasan Kano Advocacy masu kishin ci gaban jihar Kano. Kanan da matashi Abduljami Yankatsari ke ganin ta zamo zakarin gwajin dafi a fannin ilimi daga irin gatan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi wa fannin. Har ma yake fatan gwamnan ya samu masu taimaka masa a matakan ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. Kamar yadda yake sa ran ganin Bashir Aminu Sanata ya samu tikitin zama shugaban ƙaramar hukumar birni.
Ka duba wannan abin zama da aka yi wa ɗalibai sama da guda 10,000 a jihar Kano domin 'ya'yan ɗan mai karas da ɗan mai yalo su zauna su yi ilimi ingantacce, ba irin waccan gwamnatin awon igiya da ta riga ta wuce ba. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan za ka ɗauko mutane waɗanda za su taya ka aiki su riƙe maka al'ummar ƙasa a ƙananan hukumomi, muna ba da shawara mai girma gwamnan jihar Kano ke shiga lungu da saƙo muke da kunnuwa. Honorable Bahir Sanata a ƙaramar hukumar birni, ɗan amana Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan amana mai girma gwamnan jihar Kano wanda aka ɗauki mukami na gwamnati aka bashi bai ci amana ba a adadin wayannan watanni shekara ɗaya da wani abu da ya riƙe amana gwamnan jihar Kano, shi yake nuna cewa idan ka danka masa karamar hukumar birni zai ci gaba da rikewa 100%. Ina sanar da duk mutanen da suke karamar hukumar birni wayanda suke yin mai girma Honorable Abba Latas Tukuntawa su taho su zo su yi Honorable Bahir Sanata, domin Honorable Bahir Sanata ya cancanta. Mai girma Honorable Bahir Sanata a matsayinsa na PRO, ba na manta akwai lokacin da Abubakar Bukola Saraki ya gayyace su taro, sai da ya shawarci jagora ya ce zai je wajen wannan taron, jagora ya ce ya je. To kaga irin wayannan mutanen da suke riƙe amana Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko da ba su haɗa jam'iyya ba, su ya kamata a ɗauko a baiwa local government, ba wasu mutane yan awon igiya ba.
Ka yi batun cewar dukan masu goyon bayan takarar wani wanda kake tallata a baya su tauna, wani zai ce kai ne mai magana da yawunsa.
Mai girma Honorable Abba Latas Tukuntawa ya yi tafiya, ya tafi aikin haji, har yanzu nan bai da ba, ga takara ta matso.
Aikin haji.
Ya fita daga aikin haji ya juya ya tafi umara. Muna shawartar duk al'ummar karamar hukumar birni da suke yin Abba Latas Tukunda su dawo su narke akan tafiyar Honorable Bahir Sanata.
Da yake Abduljami Yankatsari ya kawo mu ga batun zaɓukan ƙananan hukumomin Kano, za mu waiwayi batun domin jin irin wainar da ake toyawa a farfajiyar kasuwar buƙata da magoya baya ke baje haja da nufin haska nagartar masu neman takara a matakin jam'iyyu. Amma kafin ɗorawa da Kanon ta Dabo, bari mu tsallaka jihar Jigawa da Baffa Yahaya Darma ya leƙa da nufin gano mutanen da ke iya taimakawa gwamna Umar Namadi Dan Modi akan buƙatarsa ta ci gaban al'ummar jihar. Har ma yake cewa ko Marsa ta yi wani babban kamu na wani mutum da ya dace da kujerar shugabancin wata ƙaramar hukuma.
Irin abubuwan da yake wa mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi, dole ne a ƙara riƙe shi da hannun al'ummar jihar Jigawa, musamman 'yan cikin birnin Dutse da ma arewacin Dutse da kudancin Dutse. Kaga irin abubuwan da suka faru na nutsewar jiragen nan da kuma ambaliyar nan da aka yi, yana ƙoƙari ya tallafa wajen gini ne, wajen ba da tallafin kayan abinci, musamman a harkar zanga-zangar nan waɗanda aka tabbatar da su sun samu asara da sauran abubuwa, ya taimaka. Saboda haka mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi lalle wannan jajirtacce ne. Ni na zauna da shi, mun yi taza, mun yi tsifa, mun tabbatar da abubuwan alheri su
Ganin kamar wannan ayyukan da yake kusan a iya cewa dan neman biyan buƙata ne.
A to idan dan biyan buƙata ne ma ba laifi ba ne ba, yayi wa al'umma hidima irin su ya kamata mai girma gwamna ya ɗauko ya ba su wata katafariyar kujera, musamman ma a harkar zaɓen da za a yi na local government, a bashi takara ta ciyama, saboda mai taimakon al'umma ne wanda ya damu da al'umma. Ya fi wasu kwamishinonin a cikin kwamishinonin mai girma gwamna Malam Umar Dan Modi akwai wanda in ka je gurin su ma sai ga suna babbata rai, amma MK ina yaba maka kwamishina na local government irin abubuwan da yake yi na ƙoƙari. Amma wallahi kwamishinan lafiya a gyara tsayuwar nan, saboda abin da ake yi ba daidai ba ne. Alhaji, siyasa ake yanzu, mu kalli jihar Kano, ka kalla yanzu a jihar Kano lugulugu ta nuna ake. Abba Kabir Yusuf da Kwankwasiya abubuwan da suke yi, abubuwa da Allah ba sa tafiya daidai. Yanzu idan ka kalli abubuwan da ake a jihar Kano, dole ka yi Barau Jibrin ma irin yadda ya riƙe al'ummar jihar Kano ya ƙoƙarin sa. Mai girma Malam Garba Yusuf Abubakar shi sa duk sanda ya fito ya taza da tsifa irin ta siyasa sai ya tayarwa da Kwankwasiya hankali. Ga Abdullahi Umar Ganduje, sara da sassaka baya hana gamji tofo.
Baffa Yahaya Darma kenan, sarkin yaƙin tsohon kwamishina Garba Abubakar Yusuf. A nan Kano ma dai matsakaicin dattijan nan Magaji Musa Gausu ya ce kaf cikin zawara wanda ke neman kujerar shugabancin karamar hukumar Gwale a jam'iyyar NNPP, Ya gano babu wanda ya fi Musbahu Shado cancanta idan har magana ake ta nagarta.
Duk mutumin da muka ga yayi nagari kuma ya zama mutum nagari, dole mu fito mu gaya wa al'umma wannan mutumin ya dace a zaɓe shi, domin in ka ɗaga shi ka kalle shi, ba shi da matsala da al'umma, ba shi da matsala ga 'yan jam'iyya, kuma hadimi ne wanda ya hidimta wa al'umma a jam'iyyance. Shine SSA Musbahu Shado da yake Ƙofar Waika, ya fito takarar ciyaman. Muna kira ga masu ruwa da tsaki na karamar hukumar Gwale da masu faɗa a ji na karamar hukumar Gwale su goya wa wannan ɗan tahaliki baya, domin ya taimaki al'umma, ya taimaki jam'iyya, kuma shi ba shi da buƙatar ai tallansa. Duk wanda ka sani a Kwankwasiya ko a gurin mai girma gwamna ko a gun jagora, ba wanda bai san Musbahu Shado ba. Kuma musamman idan ka je karamar hukumar Gwale ka tambaye waye Musbahu Shado, za a gaya ma irin abubuwan alheri, ba wai a iya mazaɓarsa ta Ƙofar Waika ba, har a cikin Gwalen ma. Kuma dole ne shi kansa muna alfahari da irin gudunmawar da ya bawa ɗan majalisar jihar Kano kafin izama. To shi ma fa lokaci yayi da zai rama wa kura aniyarta.
Dama ya yi masa hakan ne.
Saboda idan wannan lokaci ya zo ku zo ku yi masa gori.
Ba gori muke masa ba, ai ita siyasa kici in neman kai ma kai mun lokacin da i masa shine fa director campaign nashi, kuma ya riƙe amanarsa.
Za ka yi da waɗanda suke ganin kantoman wannan ƙaramar hukuma ta Gwale ana cewa babu sama da shi a Kano ya zarce.
Ne ba maganar kantoma nake ba, maganar wanda i cancanta da Wanda bai zamo abin da za a ce an samu matsala a tare da shi, kuma gwamna ya bashi SSA a Sabon Gari, kuma mun gani zai iya domin ya tallafa al'umma, ya taimaki kowa da
Kantoman bai dace ba.
Ba ga iya Magaji Musa Gausu tallata hajar zaurawan shugabancin ƙananan hukumomi kaɗai ta tsaya ba. Shi ma ɗan Miji Suya Sport Gora, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum a Kura Madobi da Garun Malam, ya ce daga abin da sakamakon alƙalaman siyasar ƙaramar hukumar birni suka nuna, to fa ba su ga wanda ya fi Honorable Bashir Aminu Sanata cancanta zama a kujerar lamba 1 a wannan yanki ba.
Idan muke shiga 44 local government, muna ɗauko mutane 'yan gwagwarmaya wanda ba su ci amana mai girma jagora ba, domin mu haska musu, domin a ba su takarar shugabancin ƙaramar hukuma.
Kai ba za ka iya tsayawa ƙaramar hukumar ka ba sai ka shiga wata ƙaramar.
All round ne, 44 local government muke yawo mu taya gwamna ai ba wanda muke tsoro. Duk inda muka shiga muka gano 'yan gwagwarmaya wanda suka taimaki tsarin nan, to su ma lokaci yayi da ya kamata a taimake su. In ka ɗauko ƙaramar hukumar birni, wani rubahi sanata yadda e tiri akan harkar nan, idan ga shiga yana fita har aka samu nasara kan tsarin nan wanda bai taɓa rawa ba, irin su su ya kamata a ba wa local government, domin su ne wanda ba su ci amana mai girma jagora ba.
Amma kana tunanin su jagororin jam'iyyar taka za su amsa wannan koke naka?
Su da ma harkar Kwankwasiya ba kai an ci Kwankwasiya amana ba. Abin da ake nufi da amana, ka riƙe amana. Aka zo shekara 8 suka danga ɗawainiya da al'umma, suka danga ɗawainiya da mutane. Wa'annan mutanen wanda suke cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya, wannan rubahi sanata bai ji tsoron kowa ba, ya danga shigowa da dukiyarsa ina kare mutuncin harkar nan, ina bin mai girma jagora injiniya sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano har aka samu nasara. Saboda haka wannan kadai ma ya cancanci da a bashi local government din municipal. Dama mutum ne na matasa. Duk inda muka shiga muka gano mutanen da za su taimaki al'umma wanda ba su ci amana ba, dole mu zo mu haska mai girma gwamna da mai girma jagora injiniya sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kana ganin za su iya amsa wannan roƙo naku?
Duk wanda yake municipal inda mai son ci gaban al'umma ne, mai son ci gaban municipal ne, duk wanda yake wannan local government ya tabbatar da cewa ba wani mutum wanda cancanta in ba wani rebel bahir sanata ba.
Yayin da ahalin jam'iyyar NNPP mai mulkin Kanan irin su ɗan Miji Suya Sport Gora ke ci gaba da laliban gwanayen iya siddi a shugabancin ƙananan hukumomi a zaɓen da ke tafi. Daga ɓangaren jam'iyyar hamayya kuwa na ci gaba da kokawa kan naira miliyan 10 da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta kan ta sanya a matsayin kuɗin siyan tikitin shiga takarar zaɓen shugabancin ƙananan hukumomin. Daga jam'iyyar ADC mai alamar musabaha, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar Shehi Malami Ibrahim Khalil na hango tarin matsalolin da sanya wannan makudan kuɗaɗe ka iya haifarwa, musamman a wannan lokaci da ake fama da tsadar rayuwa, baya ga fatan su na ganin an kawo ƙarshen cin hanci da rashawa daga masu riƙe da madafun iko.
Kamar yadda gwamnatin Kogi ta sa 250 100, 250 ga ciyaman 100, wannan shine taimakon dimokuraɗiyya. Amma a zo a ce sai ka biya miliyan kaza, to kaga wannan ya buɗe ƙofar hanyar sata, cewa duk mutumin da ya zo ya kashe irin wannan kuɗi ya ci zaɓe, to kaga wato sata kuɗin gwamnati ba makawa, domin dole mayar da kuɗinsa, ranta ya yi, kyauta aka bashi ko me. Na biyu kuma shine cewa wannan kamar wato wata hanya ce ake so a nuna ba a son mutane su yi takara, su ake kawai sai 'ya'yan gwamnati ne za su yi ko 'ya'yan lele su ne za su yi. Ko da yake dama an riga an mai da siyasa siyasar kuɗi, to kamar wannan ƙara ƙarfafa siyasar kuɗi ne. Kuma sannan kamar yaƙi ne ga abin da shi shugaban ƙasa Tinubu ya na cewar a bawa ƙananan hukumomi dama. Wannan kamar su ake a yaƙi wannan abu da kotu ta yi na cewar ya zama na cewa a hana kowa ya shigo, sun yi so su ci karansu ba babbaka. Da haka muna kira ga gwamnati cewa wannan al'amari babu tausayawa a cikinsa. Wajibi ne akan gwamnati ta zauna ta yi tunanin cewar in dai taimakon dimokuraɗiyya za a yi, in kuma da gaske ne so ake yi a samar da mutanen kirki su zama shugabanci, in ko ba so ake siyasa kuɗi ta ƙara faɗi, muhimmin abu gwamnati ta canza wannan tsari.
Ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano ta ce a dalilan da ya sanya hakan a samu waɗanda za su nuna za su yi wannan takara da gaske.
Yanzu da gaske a wannan hali, ga abinci yana wahala, ga fetur yana wahala, ga rayuwa tana tsada, kuma a zo a waye gari a ce ana neman wato ka zo ka ɗauko miliyan kaza ka zo ka bayar, to wannan ai kawai sai mai kuɗi ke. Misali kawai mu da muke ADC, idan misali mu da muke magana kan gyara da canji, a zo a gama muna ɗibo wannan kuɗin, ai kaga ɗan Bello ne zai zo ya ce a jira jira jira.
Malam yana so ya ce jam'iyyarsa ba za ta shiga wannan zaɓe na ƙananan hukumomi ba kenan?
Muna kira ga duk ɗan ADC ya fito ya takara.
Sheikh Ibrahim Khalil kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Sai dai batun zaɓen kujerun shugabancin ƙananan hukumomin bai hana wa kantomomin rugo irin su Alhaji Abubakar Suleiman Mai Rogo na ƙaramar hukumar Tofa ci gaba da ƙoƙarin sauke nauyin amanar da aka ɗora musu ba.
Kamar yadda aka jiyo, jami'in riƙon na ƙaddamar da ba da takardun ɗaukar aiki na wucin gadi ga malaman Besda su 50 tare da 'yan agajin sa kai na askarawan Kwankwasiya 165 takardun kama aiki a sakatariyar ƙaramar hukumar ta Tofa.
Mun kaddamar da ayyuka muhimmai wanda za su zama ci gaba da wannan karamar hukuma tamu mai albarka. Yau ma kuma gashi mun dawo domin mu sake kaddamar da waɗansu ayyukan waɗanda za su zama ci gaba ga wannan karamar hukuma ta mai albarka da yardar Allah. Shekaran jiya mun kaddamar da aiki na dashen bishiyoyi, mun kaddamar da aikin gina masallatai a karamar hukumar Tofa, mazaɓa 15, kowace mazaɓa za mu gina mata masallaci da yardar Allah. Sannan mun ba da aikin gyara waɗansu masallatai daga cikin waɗansu mazaɓu a wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka. Sannan mun ba da aiki na gyaran general renovation a police station ɗinmu ta wannan ƙaramar hukuma domin su ji daɗin gudanar da ayyukansu na samar da security a wannan ƙaramar hukuma tamu. Mun ba da aikin masallaci a na wannan police station, sannan mun ba da aiki na gina outpost a kasuwar Janguza domin ƙara haɓaka tsaro a wannan yanki namu mai albarka. Akwai ma'aikata da za mu ɗauka waɗanda za mu ba su ƙofa ta kama aiki mutum 50.
Alhaji Abubakar Suleiman Mai Rogo kenan, jami'in riko a shugabancin ƙaramar hukumar Tofa. Sai dai duk wani yunkuri na kyautatawa al'ummar ƙananan hukumomin Kano da ke zuwa ta hannun kantomomin rikon a gefe guda, kamar yadda ta sanya ɗan ba ƙungiyar nan ta matasan APC Maja da Musa Mujahid Zaitawa ke yi wajen gora ta lashe takobin ganin an kawo ƙarshen duk wani babakere akan dukiyar Kanawa ta hanyar kai koken badakalar da ake zargi ga hukumomin da abin ya shafa. Har ma dai ya ce sun gano waɗansu a gefe guda na ƙoƙarin yi wa wannan fafutuka ta su kafar ungulu.
ICPC yau ta diran mikiya wajen kulle akawun ɗin wannan kamfani na Novomed, wanda yanzu haka Muhuyi Magaji yake so ya hijacking ɗin wannan case daga hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma hukumar ladabtar da ma'aikata ta ƙasa. Ba za mu bari wannan abu a siyasatar da shi ba. Me isa Muhuyi Magaji bai kama sakataren gwamnati ba? Bai isa Muhuyi Magaji bai kama accountant general na gwamnatin jihar Kano ba? Me isa bai kama chief of staff ba? Sai ya zo ya bige yake kama wa'yancan mutanen. To muna so mu ga al'ummar jihar Kano, akwai siyasar da ake so a yi domin APC tana Kano ta Arewa, ake so a yi target ɗin deputy gwamna akan wannan bincike da Muhuyi Magaji yake. Wannan siyasa ce, ba abin da ya dame mu ba ne. Mu abin da ya dame mu aikin al'umma kuma mu kare haƙƙin al'umma. Shi yasa muka kai korafi fada shugaban ƙasa, kuma take ta ɗauki mataki a ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Barau Jibrin wajen ɗauko haƙƙunan talakawa na palliative da kuɗaɗe. Yanzu haka an zauna da kwamitoci na zoning da aka yi, 'yan majalisar tarayya gaba ɗaya na APC da 'yan majalisar jiha NNPP da duk wani mai ruwa da tsaki a jihar Kano, za a zo a raba kayan abinci ga talakawan jihar Kano daga ward har chapter har local government. Kwandala ba za ta ƙara shiga hannun gwamnatin Kano ba, domin shi kansa gwamna ga abin da ya faɗa, bai san ma ana cire kuɗaɗen local government ana abin da ba. Shi yasa muka kai wannan ƙara, muke buƙatar yanzu ma za kuma a rufe duk account ɗin local government ɗin jihar Kano. Duk wata barazana da gwamnatin nan take mana, mun riga mun kai ƙarata Amnesty.
Musa Mujahid Zaitawa kenan, shugaban ƙungiyar matasan APC Maja mai mulkin ƙasa. Amma ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa a mataki na jiha ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen jinjinawa kwamishinan lafiya wajen ƙoƙarin da yake na inganta lafiyar Kanawa ba. Kamar yadda saƙon hakan ke fita ta bakin jagoran tafiyar Muji Sigam Jingau.
Ba abin da za mu ce maka sai dai mu ce maka mun gode bisa yadda ake tiritiri wajen ganin an inganta harkar lafiya a jihar Kano. Mai girma gwamna, ka yi sa'ar kwamishinan lafiya. Jihar Kano sun ce a ƙara jinjina maka bisa ajiye Dr. Abubakar Labaran da ka yi a matsayin kwamishinan lafiya, domin ba dare ba rana abin da ya shafi al'umma shi wannan bawan Allah yake yi.
Ina batun da ake ana cewa al'amura gashi nan suna nema su girmi ko ma'aikata ta.
A'a, babu wani bawan Allah da yake wannan hasashen illa maki. Kamar yadda nake ƙara gaya maka, a ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Abdulmalik Ado Dandolo shi ma ya ce a gode wa mai girma kwamishinan lafiya. Kai kuma mai girma Abdulmalik Ado Dandolo, muna yi maka kyakkyawan zato kamar yadda mahaifinka ya yi hidima ga addinin musulunci ya taimaki jihar Kano, haka shi ma wannan bawan Allah mai girma Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya haɗu suka taimaki wannan harka ta mu ta Kwankwasiya. Allah subhanahu wata'ala zai taimaki mai girma kwamishinan lafiya ya kai shi matakin da bai taɓa zato ba.
Matakin shine Can halin da ake gani asibitoci sun shiga ƙarƙashinsa?
A'a, ai asibituka yanzu dole a yi musu godiya. Wannan godiya ce ta sa ma fa Abdulaji Abdulmalik Ado Dandolo, dan takarar ciyaman na karamar hukumar Nasarawa, shi ma yace a godo mai girma kwamishinan lafiya kuma a godo mai girma gwamna. Wannan an ajiye ƙwarya a gurbin.
Muji Sigam Jingau kenan, shugaban ƙungiyar Abba Kayyara Targaɗe komai zafin sa a nan Kano. Bari mu karkare shirin da wutar rikici da ta kunno kai a cikin ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo tun bayan tsige Aminu Black bakinka da haske na Gwale daga shugabancin ƙungiyar tare da maye gurbinsu da Ibrahim Soja Kantin Kwari. A yau sakataren ƙungiyar Nura na Annabi ya zo domin yin ƙarin haske kan dalilan ɗaukar wancan mataki da ya ce tun bayan gano wani shirin ƙarƙashin ƙasa na amfani da su wajen yi wa jam'iyyar APC zagon ƙasa.
Dakatar da tsohon shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, Alhaji Aminu Bula Gwale, da ta yi ta tabbatar da kuma Ibrahim Soja Kantin Kwari a matsayin sabon shugaba. Mu muna nan akan wannan tsari domin mu masu biyayya ga jam'iyya ne. Ina so in tabbatar da waɗanda ba su fahimta daga cikin shugabancin APC Media Forum Gawuna Garo ba. Wannan abu da aka ɗauko, zaman farko da mu aka yi, zama na biyu da mu aka yi, hasali ma a zaman farko nuna mana aka yi za a yi amfani da wata dama a matsayin mu na waɗanda muke wahalta wa jam'iyya ba a taimake mu ba, domin abin da zamu shi zai ja hankalin jam'iyya a waiwayo a taimake mu. Sai daga baya muka fahimci akwai abubuwa na rashin jin daɗi domin a farraka jam'iyyar APC, shi isa muka koma baya. Mu 'ya'yan jam'iyyar APC ne, muna biyayya ga jam'iyyar APC. Kuma ina jin waɗansu daga cikin shugabanci sun fito suna so su taɓa mutuncin Ibrahim Zakar Sarina, wato shine sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano. Bai kamata, saboda kuna ganin kamar shine karkatacce kuka mai daɗin hawa. To idan za ku fito ku ci mutuncin Abdullahi Abbas, ku fito ku ci, dama wannan shine layin. Idan za ku ci mutuncin Comrade Muhammad Garba, ku fito ku ci. Idan za ku ci mutuncin Faiz Alfindiki, ku fito ku ci. Kada ku tsaya kuna kudindina kudindine. Kuma akwai zargi dama da ya ƙarfi, an so a yi amfani da mu ne daga jam'iyyun adawa da waɗansu ɓangarori da suke adawa da gwamnati domin a kawo wa jam'iyyar APC matsala. Ba za mu yadda a yi amfani da mu wajen kawo wa jam'iyyar APC matsala ba. Muna tare da jam'iyya tun daga matakin jiha har zuwa tarayya.
Nura na Annabi kenan, sakataren ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umar Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.